So za mu kula da mata. Abinda za mu yi ba siyasa ba ne ba game da mata. Za mu bi umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mu kula da ku, kuma za a kula da ku, ba abin siyasa ba, ba wasa ba. Wannan alkawari ne na ko umarni ne na Manzon Allah, za mu cika sallallahu alaihi wasallam. Sai maganar local government. Ni ba ni san in ji ana ma maganar local government ko a ce wani abu. Mu PRP constitution muna bin doka ne, muna bin mu a constitution a local government tier ce ta uku ta gwamnatin Najeriya. So saboda haka mu ba mu ban wasu wani abu ba, kawai za mu constitution ne mu yi aiki abin da ya kamata. Duk wani labari wani wanda zai gaya muku, mun dai ga yadda abubuwa suka kasance, mun ga wasu yadda suka riƙe, mun ga yadda kuma aka zo yadda local government din ma da asalin yadda aka fara riƙe kuɗaɗen local government ta wanda suka fuskanta aka jefa aka jefa sai maganar shan ƙwaya. Shan ƙwaya wannan ni na sunanta cewa ma duk wani ɗan takara ya je ya yi gwajin ƙwaya duk Najeriya, ba a Katsina ba kawai. Wasu sun yi, wasu har yanzu sun kasa, ba mu san dalili ba. Ina ƙara gaya musu cewa su je su yi domin su nuna mana sahihancin kwakwalensu kafin ma su jagorance mu. Saboda kashi 93 na shaye-shayen ƙwaya da ake a jihar Katsina matasa ne, 'yan uwana ne, daga shekara 16 zuwa shekara 42. Wannan kuma ya kasance maza da mata. Shi yasa muke son mutane masu sahihancin ƙwaƙwalwa su jagorance mu don a fitar da mutane da wani matsala. Bayan nan maganar makafi ko mutane masu buƙata ta musamman, nuna muhimmancin su da darajar su, shi yasa na je ne mu'amala da su, ne fuskance su, na zauna da su, ne magana. Irin wannan abubuwa da muke gani kamar yanzu duk cikin hall ɗin nan ba inda aka yi wani abu wanda wani mai masakanci ko mai wata buƙata ta musamman zai hau ya je ya zauna. Mun ga yadda suke tafiya cikin wahala. Wannan yana cikin kundinmu na community renewal da za mu tabbatar da duk irin wurare na muhimmanci na public areas an gyara, an yi masu wurin su, muhallin su, domin su samu yadda za su. Mu ba mun ce tallafi za mu ba su ba, za mu ba su abin da za su kula da kansu, su taimaka ma kansu. Tallafi bai dorewa, ba zai dorewa. Aiki da ake ta magana, gwamnati ba ta zo ta ba da aiki ba ne, ta zo ta inganta matakan da ƙasa za ta haɓaka domin ayyuka su samu. Abin da za mu faɗa muku
Ɗan takarar jam'iyyar PRP ya amsa tambayoyi uku a ƙasa da minti 3. Sai ɗan
Wallahi ya burge ni, wallahi sai wallahi ya burge ni. To ka gani, to sai ka tara mutum sannan za ka abin da ke damun ya burge ni matuƙa wallahi. Wallahi ya burge ni. Ya burge ni wallahi matuƙa wallahi. Shi wannan ya ja ra'ayin mu ma an Allah da wannan zai ja ra'ayin mu.
Assalamu alaikum. Mu a Zenith Labour Party dama farkon tsarin shi ne babu abin da joint account cancer. Saboda kowane local government yana da joint account, yana iya tafiyar da gwamnati. Kuma muna da tsarin mutane mu ba su ayyuka na musamman wanda muka shirya a kowane local government, wanda za mu yi creativity na aiki wanda al'umma za su amfana, ko za a rage zaman banza kashi 75. A local government ba mu da wata matsala suna da tsare-tsare na musamman. Mata kuma, kamar yadda muka tsara, domin mu taimaka musu. Su kuma matasa za mu ƙara engaging din su 30% don su zama waɗanda za su ci gaba da ganin abin da gwamnati take, su kuma koya, kuma a saka su ciki bayan aikace-aikace da kamfaninnika da noman rani da sauransu wanda za mu shi 24 hours. Sai magana wajen shaye-shaye. Shi wa shaye-shaye, abin da ke kawo shi mafi yawa, yawan zaman banza ga matasa da sun gama karatu ba su da abin yi. Domin gwamnatin
Assalamu alaikum warahmatullah. Na sake dawowa a matsayin jam'iyyar ta Good Party, dama takinta don gobe, domin matasanmu suke tafiyar da duk al'amura. Domin matashi ba su da aiki banza, to dole ake yin shaye-shaye domin su duk abin da bai dace ba. To insha Allah kuma mu da Allah ta'ala ya ba mu wannan gwamnati, za mu samu ma matasa ayyukan yi. Su kuma dama mutane masu buƙata ta musamman muna tare da su kuma muna
Council. ASUU. Me ta Allah. ASUU. Me ta Allah. Me ta Allah.
Ƙungiyoyin nan sai su matso.
Lura da shi ba. To, da Allah za ka yi ɗan wani taimako in bayan.
To, ina ga akwai matsala ta wani fanni. Mu yi ƙoƙari mu tsaya ƙa'idar da muka tsayar cewa mutum ya tashi ya tambaya ɗaya, a zo tambaya ta kame ga wani ɗan takara ya yi a wuce wurin. Saboda lokacin da ya ƙara ƙurewa. Don Allah jama'a, in mutum zai tambaya, ya tambaya ba jawabi.
Assalamu alaikum. Sunana Bala Abdullahi Hussaini daga ƙungiyar ASUU, Academic Staff Union of University, reshen jihar Katsina, Yar'adua University. A ɗan tambayoyi da ke gare da 'yan takarkarin nan, mun san cewa jami'o'i suna fuskantar matsaloli na kuɗaɗe. Wani irin hanya kuke tunanin za ku taimaka ma makarantun da ke gaba da sakandare na Katsina, ba wai jami'a ba kawai?
Daga shi sai me Daga shi sai me
Sannan na biyu, akwai wasu jihohi da suka maida Department of Higher Education, suka maida shi ministry, sai kasance an samu wider coverage na ɗaukar ma'aikata da kuma sauran aikace-aikace. Sannan akwai ta yaya za a yi ku inganta irin alaƙa, kyakkyawan alaƙa tsakanin gwamnati da kuma makarantun da suka wuce sakandare? Sannan na gaba, akwai ɗan maganganu da aka ɗan yi.
Tambaya, tambaya da Allah. Time, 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 time is against us.
Sunana Alhaji Hassan Kiyaye, Chairman na ƙasa Zuwa da Jihar Katsina. A cikin tambaya a ga farko a na wakilan ƙungiyoyin makiyaya da ke jihar Katsina. Tambayar mana takara ne cewa menene burin su kan sha'anin makiyaya a jihar Katsina? Domin a yanzu yanayin da ake magana na ƙasa, ana ta magana cewa ɓangaren noma, wani ɓangaren jihar Katsina ba a noma saboda kawo zamani na rikici na rashin zaman lafiya. Ku sani cewa wannan rikici da ke da kai a kudu, kusan dukkan makiyayan wasu ma sun hana makiyaya sun zama jihohinsu. To muna hangen cewa nan gaba fa ita za a ce kowa ya je, kowa ya je cikin wurinsu. Idan makiyayan jihar Katsina ke kudu aka ce kowa ya taho gida, babu daji, babu burtali, babu makiyaya, babu mashaya. Ko ga daga nan za a fara maganar bandits kuma a dawo rikici na cikin gida.
Mun gode, mun gode da amsa ka na kowane
Wannan shi ne tambayar da nake muku ko shawarar
yawa bayan ra'ayi. Ina ga za mu dawo ga ɗan takara. To,
A'a, ba.
jama'a, mu dai mu duba lokaci. Ɗan takara, na ji tambayoyin da aka yi a za su mai da martani a taƙaice minti ɗaya ɗaya saboda lokaci na hararen.
To jama'a, assalamu alaikum. A game da maganar shigar da matasa cikin al'amuran gwamnati, za mu ba da tabbacin Allah sanya muka samu zaɓe a jihar Katsina. Ba wai kawai za mu ba da gurabe kaɗai ba ne ga matasa yadda za su shiga gwamnati. Za a shigo da ƙungiyoyinsu na tsare-tsaren da za a yi tallafi. Domin kamar yadda muka duba a halin yanzu, ba zai yi gwamnati a ce ta ba kowa aiki ba. Amma ƙoƙarin da za mu ne yadda za a yi supporting kowa ya tsaya da ƙafafun shi. Saboda haka matasa da mata in ka gina su suna gina al'umma. To haka duk tsare-tsaren da za a yi na gwamnati wanda za a tallafa ma mutane daga maganar ilmantar da su zuwa koyar da su sana'o'i da kuma tallafin wanda za su zama sun amfana da waɗannan program samu, mafi yawanci za su zama matasa ne da mata insha Allah.
To madalla, mun gode.
Sai maganar aka sauran wanda suka tambaya. Maganar haka za a yadda za a inganta ilimi. Za mu bi kasafin kuɗin da za a riƙa yi na jihar, insha Allah kashi 20% zai zama an sadaukar da shi a ɓangaren ilimi. Kuma wannan abin zai inganta idan ka inganta revenue base, yawan kuɗin da za a samu, yawan damar da za a samu na inganta ilimi. Don haka na riga system ɗin nan. Domin a halin da ake ciki yanzu, magana a dinga yawo da dabbobi da wasu wurin kiwo da sauransu ya zama matsala a ƙasar da saboda wasu jihohi sun yi dokokin da ana tsawwala wa mutane idan suke wani abu. To bisa ga dazuzzukan da muke da su da noma ciyawa da sauran madatsun ruwa da sauransu da za a ƙirƙiro da su, wanda in kai wannan makiyaya za a zama an killace musu wani yanki da za su iya zama da dabbobin su samu.
Domin ita kula yawanci tattalin arzikin jihar Katsina ya yi ne akan maganar albashi. Duk lokacin da aka biya albashi, sannan ɗan kasuwa ke samun mu'amala da kuma kasuwanci su tafi. To insha mu muka yi kuma structure da tsare-tsaren da duk da ƙarancin kuɗin da aka samu, ma'aikacin gwamnatin jihar Katsina a yau ba ya bashi albashi, wanda wasu jihohi an samu irin wannan matsaloli. Har a lokacin da aka samu kuɗaɗe a jihar Katsina, an samu lokutan da wasu ba su biyan albashi.
Madalla, mun gode, Honorable Faruk Shawar na jam'iyyar APC. Yanzu za mu je ga Malam Garba Shehu Lado na jam'iyyar PDP.
To alhamdulillah, a matasa, kamar tsare-tsaren da muke da shi ga matasanmu, kusan za mu ce in kuka duba yanzu mun fara gudanar da su ma, musamman tun daga wurin 'yan takarkarinmu. Za ka duba an kuka duba 'yan takarar jam'iyyar PDP, za ka ga cewa mafi yawancin su matasa ne. Da kuma zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata kwanan nan da aka gama, za ku ga shi ma kusan kashi 70 wanda suka participate matasa ne, wanda ya nuna cewar gwamnati kuma Allah kai mu ga nasara jam'iyyar mu ta PDP, muna da tsare-tsare wanda cewar matasan nan suna da rawa da za su taka. Kuma ma damar karo mu matasa mun ga cewar to za ka ga cewar al'umma kanta ta ci gaba, tunda suna da hikimomi da basirori wanda ya sa cewar ƙasa ta ci gaba, saɓanin wanda ya kwana biyu zai ga cewa bai da tunanin future ko ya tunanin lokacin shi ya zo, sai dai ya zauna yana ba da shawarwari. Lokacin Allah ya kai mu ga nasara, za mu ba matasa muhimmanci. A ɓangaren ilimin nan yana ɗaya daga cikin inda za mu kalla ƙwarai da gaske, domin abin kunya za ka ga cewar yaro ya gama firamare school amma wani bai ma iya rubuta sunan shi, kuma haka kuɗi suke fita ba wanda babu muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin abin da zan lura cewar mafi yawancin gwamnatoci za ka ga cewar ana yin wasu abubuwa wanda bai dace ba, ana kashe kuɗin al'umma ta hanyoyin da ba su da wani amfani ga al'umma. To za mu tabbatar da cewa irin waɗannan wuraren ƙofofin mun
Don haka a jihar Katsina waɗannan matasan suke da kashi 42, wanda ke da wannan shekarun kashi 42 bisa ɗari. Kuma su ne mutanen da suke da kowa buƙatar a masu kulawa ta musamman, saboda su ke iya girma su taimaki al'umma jihar Katsina. We have strong policy, strong youth policy a jihar Katsina, kuma insha Allah implement wanda za a iya inganta. Maganar education, tertiary education especially, ni malamin jami'a ne har yanzu kuma mai bincike. Na kuma san cewa duk ci gaba da aka samu a al'ummar duniya, ilimi da bincike ke kawo shi. Don haka za mu inganta bincike. Ina tabbatar ma ASUU cewa za mu kafa Tertiary Education Commission in Katsina. Zai aiki kamar yadda muke da National University Commission a Abuja da TETFund. Za a haɗe wannan dokan ta aiki gaba ɗaya akan Tertiary Education Commission. Sai magana da herders, wato makiyaya suka ba da, suka faɗi. Wato na faɗi ɗazu cewa desertification kawai da deforestation yana cinye ƙasarmu da 3% every year, wanda ke about 3 square kilometers every year yana zama desertification and deforestation ya cinye su, ya hana kiwo a wurin da kuma yana kawo immigration daga mutanen da ke kiwo a wancan a wuraren suke su taho har kawo ma kila saɓani tsakanin su da mutanen da suke ci. Ba mutum makiyayi ya bar inda yake, sai dai in shi ke so ya bar inda yake domin ya je ya samu ma dukiyar shi abinci, amma abinci zai iske shi inda dukiyar shi take. Mun gode ƙwarai.
Dokta, na gode. Ka san abin da ya sa na fito takara na in wakilci matasa, saboda masu danne matasa irin babban ya faɗa su guda. Mun fito. Maganan ilimi, ASUU ita nake so in fara yi saboda muhimmancin ilimi ga al'umma. Da al'umma da ba ta da ilimi gabanta yana da matsala. Za mu yi ƙoƙari kamar maganan samun Katsina State Education Assurance Trust Fund. Za mu tabbatar da wannan abu da ake ce ma shi ma Teacher Empowerment and Advancement Scheme.
Za mu tabbatar da cewa duka a each level, kuma kowane mataki na karatu, mun tabbatar da an aiwatar da wannan. Maganar jami'o'i da rashin kuɗaɗensu, autonomy sosai kan yadda za su gudanar da kuɗaɗensu. Ta bayan da kama a cikin kundin bayanin mu na kan ilimi, yadda muka ce shi wannan Department for Higher Education ɗin za mu mai da shi ma ya zama na babban ma'aikatan ministry wanda za ta iya kula da abubuwan maganganu na higher education. Sun yi shugabanci, sun yi kala-kala, matasa miliyan 4,800 sun ba su aiki. Zan ƙwato muku haƙƙin ku, tabbas zan kuma tabbatar sun samu abin yi, rayuwa ta inganta, domin matasa ba an fita ƙasashen waje a matsayin kamar wata kasuwa, domin Germany yau tana buƙatar matashi 35,000 ya tafiyar mata da masana'antunta. Za mu tabbata mun ba ku ƙwararren koyarwa yadda ake gabatar da ayyuka domin ku ku ka samu nan. Sai maganar makiyaya. Makiyaya, akwai colonies da za mu create, za mu isolating makiyaya, za mu tabbatar da cewa abubuwan kiwo da gudanar da shi yayi. Za mu tsaye da ɗaukar shanu a motoci ana kaiwa wasu ƙasashe. Za mu tabbatar da kamfanoni waɗanda za su riƙa yanka nama domin su ba matasan aiki a jihar Katsina, a ɗauke su da motoci. Wannan value chain ɗin ko wannan sarƙar da za a yi na ɗaukar shi da motoci a kai wasu ƙasa, wasu jihohi ko wasu ƙasashen da suke kusa da mu, zai tabbatar da miliyan 4,800 ɗin da ba su ake aiki sun samu abin yi, sun samu dogara, insha Allah.
Imran Junior kenan na PRP ya gama magana, da mun sani daga jam'iyyar SDP ga Sulaiman Ibrahim Bakori, shi kuma za mu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zan ba da ansa ne kan maganar su matasa. Matasa a population ɗin ƙasar nan kuma su ne kashi 51 na population ɗin jihar Kano. Duk wanda ya ce kuma zai samar ma matasa aiki in ba an kawo foreign direct investors ko wanda za su buɗe kamfanoni, nan ne kuma za a iya samar ma matasa aiki. Saboda shi ɗan takarar gwamnan nan nawa, akwai kamfanin Bilisco Holland wanda ya kawo shi ne kamfanin na duniya, ya kai shi Malumfashi, ya tafi kuma ya taɓa auduga kada, ya ce kuma in aka ba shi waiver shigo da kayan aikin shi na farko, zai ɗauki mutane mutum 50,000 aiki ɗauka na farko kenan. Sannan kuma akwai ƙanƙara da muke da farar ƙasa, akwai kamfanin yin ceramic da kamfanin yin kuma pharmaceutical, wanda har yanzu kuma yana tattaunawa da su, kuma suna saurare ne kawai, kuma ya samu kuma ya zo kuma ya samu wani executive power, su ma su zo su buɗe wanda za su ɗauki mutane aiki, wanda su ma akalla sun fi 50,000, wanda total ma'aikatan jihar Katsina wanda suke an sa albashi ba su wuce kuma 30,000 da yan kai ba. So kun ga kamfanoni biyu kawai ta ɓangaren Funtua zone an samu wannan abun nan kuma na matasa. Ita kanta jihar Katsina in Central Senatorial Zone akwai wannan market ɗin nan, kuma ya magana da 'yan Air France da Saudiya da Turkish Air, wanda za su mai da ita jihar Katsina destination business hub na nan arewa, wanda wannan zai creating aiki ma matasa. Saboda su 'yan Air France, abin da ya sa kuma ya invite ɗin su, saboda wanda daga baya in zai je ya mai kuma sai ya yi awa 8, amma daga baya in zuwa Katsina awa 2. Wanda daga Zinder kuma in zai je ya mai kuma sai ya yi awa 10, amma daga Zinder kuma zai zo nan Katsina in awa 3, da Kano ma in awa 2. So
Kaga lokaci dai ya ƙure mana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba sani ba sauran 'yan takara biyu za su ƙara wani abu akan abin da suka faɗa, amma dai ina ganin akwai muhimman abubuwa biyu da jama'a suke son su ji takamaimai mai 'yan takara suke shirin yi. Matsalolin manya guda biyu su ne matsalar rashin tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda aka yi waɗannan abubuwan ba da wuya a ƙaramar gwamnati ya tasiri.
Of the greatest Nigerian youth, of the greatest Nigerian youth,
Wanda muke ganin zai taimaka gaya domin ya kawo tsari kyakkyawan gwamnati wanda muke nuna matsala kuma magana tsaro mu za mu jagoranci a ƙasar da shugabanni mai maganin shi da ya Allah, saboda abin ne wanda yake collective effort. Sai magana ta biyu, ku sani cewa mu matasa, saboda za mu gayyato masu ilimi na musamman waɗanda suka kula da ilimi kuma su ba mu shawara da mu shawara su sai an waye gari.
To, a muna godiya ta takarar jam'iyyar NEPA.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni magana game da matasa, domin matasa su ne ginshiƙin ci gaban al'umma.
To, kana da saƙon 30.
Na?
Saƙon 30.
To, a maganar matasa za mu game da maganar ilimi, to insha Allah kuma muna da shirye-shiryen da za mu ciyar da jihar Katsina ilimi ta fanni daban-daban, domin Allah ya ba mu shugabanni kamar na misali ga jagoran Wazirin Katsina na biyar, Sami Gato. Insha Allah kuma shi za mu sa gaba ya kama mana duk wata hanya da za mu taimake jihar Katsina game da fannin ilimi, to shi ne kusa da izinin Allah.
To, madalla, mun gode. Takarar jam'iyyar Party, Alhaji Kabiru Mafara. Ya ina da lokaci ya tafi, za mu karɓe shirin haka kafin karɓe a To, mai girma shugaban ƙasa ya ce a ƙara ba mata dama su yi tambaya. So akwai Hajiya Binta Haruna da Latu. Ta matso gaba da sauri. Hajiya Binta Haruna da Latu. An ba ta kusa sai wata ta yi tambaya. Hajiya Binta.
Ga ta nan.
Ina Hajiya Binta?
Bahaushe.
Na?
Bahaushe.
Ba ta
Ok, Hajiya Rabi ce wannan.
A gurguje da ana yi tambayar shi kai tsaye.
Ina Hajiya Binta? Ina Hajiya Binta?
Tambaya ta ita ce ga 'yan takarar nan na gwamna na jihar Katsina.
In ta gama sai ke.
Shin ko 'yan takarar nan sun san da abin da ake cewa social register a jihar Katsina? Sannan idan sun san da wannan social register, wane shirye-shirye suke da shi na ganin sun inganta wannan social register? Saboda akwai summary na social register na wanda averagely mata ne a ciki. Akwai mata masu ciki, akwai mata masu goyo, akwai ƙananan yara waɗanda ba sa makarantu, akwai mutane masu buƙata ta musamman.
To shi ke mun gode da wannan tambayar. Za mu ba kowane ɗan takara minti 1 ya amsa wannan tambayar kuma ya ƙoƙari ya yi jawabinsa na ƙarshe. Za mu fara
'Yan takararori da kuma shugabannin baƙi, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Na tsaya nan a madadin sarauniyar mata ta manoma ta jihar Katsina. Ni abin da zan ce, shin wai duk kowane polling unit, polling unit ɗin nan 6,642, akwai mata manoma guda 20-20 a kowace rumfa. Kuma matan nan abin da duk muka ce masu shi suke yi. Shin wani tanaji kuka yi masu? Sai zaɓe ya wuce, an ci zaɓe, sai kuma a yi wata kasa a ba su da haka nan. In taki aka ba mu bai isa wurin su, duk abin da aka ba mu bai isa wurin su. Dan Allah, wannan karan wani shiri kuka yi masu, wani tanaji kuka yi masu? Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Jama'a ya isa, an ci tambayoyi na haƙuri. Jama'a,
Assalamu alaikum. Abu na farko da yake son magana da shi shine maganar tsaro. Maganar tsaron nan ya ginu hanyar da za ka magance shi farko shi ne ya zama kana da information. Wato, ya zama kana da bayani na kan kowa wanda ke zaune a jihar Katsina. Kuma ta hanyar da za ka iya yin wannan shi ne sai ka koma ka ɗauko masu unguwanni, ka ba su wannan aiki da a cikin tsare-tsaren da muke da shi shi ne za mu sa masu unguwanni su je su rijista da mutanen da ke jihar Katsina. Kuma wannan karan form ne za a yi designing wanda za a ba kowa dama ya ba da bayani game da shi kashi kashi. Bayanin nan haɗa lambar waya da lambar BVN kana da account da lambar national identity card da duk wata lamba wanda hukuma ta yarda cewa a ɗan ƙasa kamata a ce da kuma sana'a da mutum ke yi da inda yake zaune. Idan aka ci gaba da yawan updating wannan rajista, duk wani daga sana'a da ya gama yana daga nan da za a gane shi informal. To saboda haka wannan tsari tun daga yanzu za mu ɗauko shi. Magana ta biyu shi ne za mu ɗauki matasa aikin yi na ɓangaren tsaro, domin halin da ake ciki yanzu yawan jami'an tsaron nan ba za su iya wadatar da tsaron da muke buƙata ba. Dole ne sai ka ɗauki matasa a wannan community ɗin, ka haɗa su, ka ba su training, ka haɗa su da za su yi aikin nan domin su kare kansu. Don ba ka tunanin mutumin da ya taso daga Enugu zai zo kare mutumin da ke ƙasar Hausa. Saboda sai an yi involving matasa wannan harkar tsaro ta hanyar training da capacity building da duk wani abin da ya kamata a yi. Sannan ya kamata mu sani cewa duniya ana tafiya da ita akan ilimi. Saboda haka duk abin da za ka yi, ya zama da kana da information na ina aka fito, sannan ka tunanin ina za ka je. Kuma sannan mu sani cewa babu wani wanda ke da mallaka abu na ilimi ko na wani na knowledge ko experience. Saboda haka gwamnatin da za mu duk da abin da muke tunanin za mu iya yi a matsayin abubuwan da muka koya, za mu tuntuɓi mutane a kowane mataki akan duk abin da ya shafe su, sai an zauna da su, an yanke hukunci, an yi shawara da su akan yadda za ta
Honorable Faruk Jobe APC, mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu je ga Sanata Jibril a PDP.
To, alhamdulillah, a maganar tsaro kamar yadda muka sani, na faɗi dama cewar shi ne abu mafi muhimmanci na farko da in Allah ya kai mu ga nasara za mu ba muhimmanci. Musamman yanayin da ake ciki lokacin ina shugaban ƙaramar hukumar Kankara, na samu ƙaramar hukumar cikin kusan wannan yanayin. Abin da ba a yi a wannan lokaci kawai sace mutane. So za mu ɗau matakai iri daban-daban, wanda ɗaya daga ciki shi ne samun da mutane ake yi, domin haɗa zaman banza ɗin da ake yi yana asasa wannan matsalar tsaro da muke samu. Matasa suna zaune babu aikin yi, sai su haɗu. In aka samu bad eggs ciki guda, sai gurɓata mana su. Saboda haka za mu ɓullo da hanyoyi daban-daban da za mu samu matasan mu aikin yi. Sannan shi maganar tsaro, kamar yadda kuka sani, sauran dabaru da hanyoyi da za mu bi ba abu ne da zan bayyana ma duniya yanzu, saboda maganar tsaro wani abu ne na yaƙi ne kake da 'yan ta'adda. Ba zan zo gaya muku na duniya ga irin dabarun da za mu yi sauran dabaru, domin za su ɗaukar mataki in mun gaya musu duka ga tsare-tsaren mu. Wani abu ne na ɓoye, saboda ba ka gaya ma abokin gaban ka ga ni zan taho, zan taho da makami kaza, zan taho da tsari kaza da tsari kaza, kafin ka zo sai ɗaukar ma 'yan. Sannan a zuba kuma da wani an yi magana kan maganar Fulani ba, ina so a bani minti ɗaya. Maganar makiyaya, muna da tsare-tsare ƙwarai da gaske. Shi yasa a ɗazu za ku ji cewa na tausaya muku ƙwarai da gaske, musamman na duba duk dajin ƙasar nan an sai da shi.
To, mun gode.
Don haka zan ɗau matakin dawo da wannan dazuzzuka, kuma in tabbatar da cewa mun samu kyakkyawan dangantaka tsakanin manoma da Fulani.
Za mu je ga Sanata, mun gode, lokacin ka ya ƙare.
Ina ganin wannan hanya ce mafi muhimmanci da makiyaya za su samu damar walwalawa.
Injiniya Rabe Shugaban taro ya ce a yi minti ɗaya da Allah a martaba wannan umarni na shugaban taro.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kan maganar social register, Hajiya, ina tabbatar muku da cewa Shi tsarin ma ya wuce manoma mata, har manoma matasa. Insha Allah muna da 80 water bodies a Katsina, kuma duk mun san inda suke. Muna da 1113 meters square na water wanda ke Katsina wanda muke iya amfani da shi mai irrigation da kuma fadama agriculture, wato bashi da agriculture. Magana kuma security, ina tabbatar mana cewa mu a tsarin na NNPP za mu kawo wani abu da muke kira Extended Security Council. So Security Council ba kawai zai zama ko akwai Security Council wanda zama ɗan security ne kawai suke, amma akwai manyan manyan mutane suka kware kan aikin security. Ɗaya daga cikin su gani da ne Brigadier General. Za mu taka irin su da wanda ya asa commissioner ko ya yi bayan da yana cikin part of members of the Extended Security Council.
Mun gode, Injiniya Mai Gwamna. Sai ɗan takara na gaba.
Hajiya Fatima, mun san Social register a shi yasa gwamnati mu ma farko abin da za mu yi shine Katsina State database za mu yi wanda is accessible, wanda ta ko ina za ka iya ganin shi.
Har yanzu ma ke magana.
Za mu saka, za mu fitar da ɓangare-ɓangare ko mataki-mataki na al'ummar mu daidai da tattalin arzikinsu, iliminsu, kasuwancinsu da duk wasu yadda za mu ba su tallafi. Za mu yi ba da social security number insha Allah ga kowane ɗan jihar Katsina wanda yake buƙatar tallafi, da kuma za mu fitar da jadawalin yadda zai samu tallafi. Sai maganar mata manoma, da ni zan yi in Allah ya ba mu gwamnatin PRP za ta yi microfinance bank for agriculture and for women empowerment separate na kowane. So wannan ba sai an riƙa tallafi ko an bi wani abu, a'a, institutions ake gafarawa wanda ke tsayawa da kansu domin su ba da tallafi ga duk wani wanda ya cancanta ba shi zai je wurin ba tare da ya san gwamna ko ya san kwamishina ko ya san wani ba. Maganar security, wannan abu ne wanda na sani, mutumin karkara ne, na tashi mahaifina shekarar shi 55 yana sarauta ta mai gari. Na san abin da ke faruwa a ƙauyuka, a dugage da birni, kuma ina da ilimi ba ƙaramin ilimi ba. Na yi aiki da matakan tsaro daga nan har na ƙololuwan Najeriya wanda zan yi maganin tsaro in Allah ya yarda. Irin bayanin da na ba da, yadda na ba da cewa lalle maganin tsaro za mu yi shi da ƙwarewa da kuma
Mun gode. To, madalla Yanzu saura a ɗan takarar jam'iyyar ko mataimakin ɗan takarar jam'iyyar SDP.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓangaren tsaro akwai rashin aikin yi, shi yasa kuma yawancin matasa in suka shiga aikin suna zuwa ne kawai. Saboda haka shi sulhun nan ne shi ne dai mafi a'ala. In sulhu ta ƙi a yi, shi ne akwai abin da ake ce ma planning of law, wanda ba sai yanzu an ci gaban duniya, ba sai ka tura sojoji ko ka tura mutane. Yanzu daga nan kuma akwai abin da ake tada mutum daga Lagos ba sai da wannan ba.
Jama'a, saurara don Allah.
Sannan akwai zuma da za ka tada kuma ta je ta duk suna cikin new technology na fannin tsaro. Shi yasa kuma su America da yake sun ci gaba wannan da yana hawa.
Sai mu provide din technical abubuwa waɗanda suke na zamani za su iya identify ɗin da ke faruwa ta wannan tsaro insha Allah za mu maganin shi da Allah.
Kuma dabarar da suke ce kai me kake so ka tambaya, sai su ce ga wani wane wane zai tambaya already ka yi rajistar tambayar kama.
Sai magana manoma makiyaya, ni bafilace ne, sai an waye gari Fulani suna.
Dan haka in ba ko za a
To, madalla, sai ɗan takarar jam'iyyar Boot.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina da tsare-tsare game da maganar tsaro. Domin shirin da muke ci na game da maganar tsaro ba za mu yi shi ba sai tare da iyayenmu waɗanda suke irin magatai da masu unguwanni. Za mu zauna da su. Kowace unguwa za mu samu shugabanni na wannan ɓangare, da za mu samu ɓangare na matasa ɗaya da ɓangaren limamai kashi biyu ɗin nan, sannan da wani dattijo wanda yake yana faɗa a kowane unguwa. To za mu haɗa kwamiti na duk wani baƙo da zai shigo wannan unguwar. Su waɗannan dattijan sun san shi, ko wani wannan wanda ke wakiltar matasa daga cikin su za su haɗa kai su biyar ɗin nan su riƙa monitoring ɗin mutanen da ke wannan unguwa. To saboda haka su waɗannan mutanen su za su ɗauko rahoton in ga wani wanda ba a san shi ba, a san da inda yake ba, su zo su kawo ma mai gari, mai gari shi kuma ya matso da abin wurin hakimi, sannan har a zo a yi maganin wannan al'amari.
To, muna godiya ɗan takarar jam'iyyar
To game da maganar makiyaya.
Saurara, a saurara don girman Allah, don Allah. Za mu saurari jawabin shugaban taro. Da Allah sani addu'a, da Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri don Allah, a saurara. Da girma waziri. Ta zama na professor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, wannan an saurara. Jama'a, a saurara. Ko me yake da farko yana da ƙarshe. Rayuwa ma tana da farko kuma tana da ƙarshe. Don haka muna godiya ga 'yan takararmu, Allah ya ba su dama suka zo suka yi mana bayani. Muna godiya ga duk manyan baƙi da muka gayyata da sauran jama'a. Muna fata Allah ya sanya albarka a cikin wannan abu da muka yi. A nan nake kira Malam Lau domin a yi mana addu'a mu tashi. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.
Ga muri.